Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 31 na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa Abbansa ne kaɗai suka amsa gaisuwar shi. Abba na kallon shi a taƙaice ya ce, "Ina takardar da ka rubuta ma yarinyar nan?" Abu Turab ya buɗe ido sosai ya kalli Jidda. Da farko kasa cewa komai ya can kuma ya ce, "Takarda kuma, Abba?" Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idon Jidda, ta kalli Umma da ta haɗe rai. Abba ya ce, "Ina tambayar ka kana tambaya ta? Shashashan ina ne kai?" Ya kasa da murya kamar wani mara lafiya ya ce, "Abba, ai ban san wani takarda ba." Umma ta kalli Jidda ta ce, "Ya rubuta takardar ya baki ko bai rubuta ba?" Hawayen idonta na zuba ta kalli Umma ganin yadda ta ɗaure fuska, cikin rawar murya ta ce, "Ya rubuta." Kallonta kawai Abu Turab yake ko ƙiftawa babu. Umma ta ce, "Ya ce miki meye a jikin takardar?" Da ƙyar ta ce, "Wai ba aure a tsakaninmu, shi ba mijina ba ne." Anti da ke ta gyara zama ta ji kamar ta saki shewa a falon, murmushinta ya kasa ɓoyuwa. Cikin serious note Abba ya yana kallon Abu Turab ya ce, "Mu ka mayar ƙananan mutane, Aliyu, ashe baka ɗau addinin ka bakin komai ba, ba mu sani ba, duk wannan abin kana zaune da yarinya babu aure, Aliyu." Da ƙyar Abu Turab ya ce, "Wallahi Abba, ba saki na rubuta a takardan ba." Hajja dai ta hangama baki tana bin kowa da kallo a falon. Cagab anti ta amshe ta ce, "To ai aikin banza kenan, tunda duk ka bi ka sanar ka sake ta, aure kuma ai ya lalace, ko ka mance addinin ka ne? Ni kaina ka ce min ka sake ta ya fi so 30. Ga Anisa, ga Ahmad da abokanka. Kaga kuwa ta saku." Abu Turab ya kalle ta zuciyarsa na ta farfasa ya ce, "To ai ita ban ce mata na sake ta ba, na dai ce mata ni ba mijinta ba ne. Ban taɓa buɗe baki na ce mata na sake ta ba." Miƙewa Abu ya tafi ɗaki sai gashi ya fito. Abu Turab ya dinga kallonsa zuciyarsa na bugawa. Abba ya ajiye masa takarda da biro ɗin hannunsa ya koma ya zauna ya ce, "Tunda kana kokwanton auren da aka ce maka babu tsakaninku, bayan haka da sanarwar da ka dinga yi ka sake ta, to ni yanzu na umarce ka da ka ƙara wanda ba za ka yi kokwanto ba a ranka." Kallonsa kawai Abu Turab ke yi kamar bai gane me yake nufi ba. Abba ya daka masa tsawa ya ce, "Ina jiran ka." Ya sauke idonsa a hankali ya ce, "To ai Abba, ni ban ce ba zan zauna da ita ba, ban taɓa muku musun zama da ita ba, tuni na riga da na haƙura." Da ƙarfi anti ta ce, "Wallahi ƙarya kake munafuki, har ce min ka yi kawai saboda abbanka kake zaune da ita bayan ka sake ta, don kar ya samu labari ya yi fushi da kai. Kuma mu ba za mu zuba maka ido kuna zaman haram da yarinya ba, banda ma dai ni da na damu da lamarinka. Ina ce ranar da na gano irin zaman da kuke yi na zo na sanar, gwale na abbanka ya yi. To alhamdulillah, a yanzu tun da Hajiya Ramla ce ta zo da batun da kanta." A kufula Hajja ta ce, "Waye wannan dalla, ya za ki cika mutane kunne haka? Ita uwar yaro ma ta ja bakinta ta yi gum kamar sabuwar kurma, sai ke za ki dinga ɗaga jijiyoyin wuya kina haki, uwa dai kin haɗa wani abu da Aliyun nan, iyakar ki fa matar ubansa, waye bai san auren cin amana kuka yi da Usman ɗin ba. Daga dai ke da uwarki kuna fama da baƙin talauci, kuna tuyan masa da miyar taushe a ɗaya daga cikin gidajen haya na da ke Tudun Wada. Shi kuma Usman na aike shi ya je ya fatattaki wani ƙato da yake biya na haya kusan sati 3 da ƙarewar kuɗinsa. Shi kenan fa mata kika maƙale ma ɗana har da ƙullo masa ‘yar wainar shinkafa a leda. To mu muka san abin da aka barbaɗa a kai, sai ga Usman ya birkice shi zai ƙara aure bayan ko shekara 2 da auren wannan Bafulatana Hauwan bai yi ba. A taƙaice dai wallahi tsallake magana ta yayi aure ki, dan na hana shi ya ƙi ji ya baɗa toka a ido zai zage ni. To ba dole in yafe masa ba tunda kowa dai ya san ku 'yan Benue ne.
Mu dai babu abin da muka sani da ya wuce wannan. To yaushe ma za a ga haka a Masar? A'a wallahi ba a haka. Alhaji Umar ya kasa da murya ya ce, Hajja, ai ina ga ba wannan zancen muke yi a nan ba, duk ba shi ne ya kawo mu nan ba. A fusace Adda ta ce, to dan ba zancen ake ba sai yarda ta gigita min jika? Ni dai har gobe ina da na sanin ba su gidan hayata. Ɗaki ɗaya fa suka kama suke rayuwa a ciki. Kafin ma in ba su ɗakin cewa suka yi gidan da suka baro watsi aka yi da kayansu bakin titi a unguwar Mu'azu. Gashi suka dinga ban wahala, da ƙyar suke biyan kuɗin haya a lokaci ma wallahi. To ni duk ba wannan ba, dan Allah ma bai ce a yi tone-tone ba, wanda kuma ya rufa ma ɗan uwansa asiri, Allah mai zai rufa masa asiri, amma ya an cuci Usman. To kuma ni an ce min Aliyu ya auri 'yar hayi lokacin ina Masar. Tsoro ya kama ni na fita hayyacina na gigice da na ji wannan zancen, saboda ni na san ina ne hayi kuma ni na san mutanenta. To sai gashi Kabiru ya ce min ai suna zaune lafiya lau da matarsa. Hakan ya sa na saki raina duk da ban samu zuwa bikin ba. To yanzu abin da ban gane ba, wannan 'yar farar da ke zaune ita ce 'yar hayin koko? Umma ta ce ita ce. Hajja ta ce ikon Allah. To kai Usman ya kake son kashe musu aure kamar kai ka halicci auren? Alhaji Umar ya ce haba Hajja, babu wannan auren fa. Fa yanzu ba a yi a musulunci, dan ya riga da ya sake ta da bakin shi, sannan kuma ya sake ta a rubuce. Ni ba mijinki ba ne. Ni ba mijinki ba ne fa yake ta bi yana cewa ai hakan ya sake ta. Hajja ta riƙe haɓa ta ce na ga jaraba a gabanka aka yi sakin kake wannan ciccijewar ko kawai ka rere, sannan kana min gatsal-gatsal, idan Shafa'atu ce za ka mata haka yau? Abu ya ce don Allah Hajjaju ki yi shiru mu yi abin da ya kawo mu nan. Ba ki san komai akan maganar nan da ake a nan ba, yaushe rabanki da ƙasar? Hajiya ta rungume hannu haɗe da taɓa baki ta ce na yi shiru, amma mu a Masar wa zai yi haka? Wallahi ba a haka. A yi aure kuma a da ana cewa ya mutu bai mutu ba. Ta gefen ido Abu Turab ya kalli Jidda da ta kasa ɗago kanta. Anti dai sai wani ta wani shakunu a falon tun bayan zancen Hajja a kanta. Ita dai Ummi kallon su kawai take ba in ba in. A fusace Abba ya ce kana ɓata min lokaci Aliyu. Saki mai hujja nake so ka yi yanzu tunda duk wanda ka yi a baya baka aminta da su ba. Ya dago kansa yana kallon abban shi ya ce Abba ni na san na aure ta, sannan ina zaune tare da ita saboda in yi biyayya gare ka, bayan haka babu wani abu kuma. Abba ya katse shi ya ce to an ɗauke maka wannan biyayyar, ka rubuta mata sakin yanzu sai ka tashi ka tafi, Allah ya baka ladan taimako. Ai ka yi mai wuyar tunda ka rabota da tsananin da take ciki. Abu Turab bai kuma cewa komai ba, bayan 'yan sakanni ya ce yanzu sakin zan rubuta mata? Abba ya ce eh, ba za ka mayar da mu ƙananan yara ba, mu zuba maka ido har yau mun rasa gane zama me kuke da yarinyar. Abu Turab ya sunkuyar da kansa ya fara rubutu a takardar. Daga kai Jidda ta yi tana kallon shi. Ya gama rubutun ya miƙe da ladabi ya miƙa ma Abba. Abba ya amsa yana duba content ɗin takardar. Abba ya ce ya yi kyau, Allah ya maka albarka, ya baka ladan taimako. Daga yanzu kuma babu ruwanka da duk wani harka da ya shafe ta, za mu yi mata komai insha Allah. Kai ma kuma ka yi iya naka ƙoƙarin don ta dalilin ka duk muka santa. Allah ya maka albarka. Abu Turab ya amsa masa da amin, sannan ya juya ya fita daga falon. Jidda ta bi shi da kallo. Abba ya nuna ma 'yan uwansa biyu takardar. Alhaji Umar ya ce to masha Allah, kaga yanzu babu wanda zai ci gaba da kokwanton zaman da suke. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi, shi kuma Allah ya saka masa ya bashi ladan taimakon shi, ko kuma Allah ya ba ku ikon riƙe ta da gaskiya. Anti da ta ji jikinta na wani tsuma don farin ciki gaba ɗaya ta mance abin da Hajja ta mata, sai jiran takardar take ya zo gare su. Ai ko ana miƙo mata bayan ta karanta ta wani murmushi ta miƙa ma Umma. Umma ma ta miƙa ma Ummi bayan ta karanta Hajja ta ce, amma na tsorata da lamarin Aliyu. Kun ga da yana son ta da gaske. Kun ga da yana son ta da gaske ai ko zai sakar mana a nan ya ce shi ba zai sake ta ba. Amma almuran kamar jira yake, gashi ya cike takarda da rubutu.
gaskiya ba son ta yake ba. Ku duba fa babu wani gardamar a zo a gani ya rubuta takardar. La wane mutum a Masar. To amma ai shi kenan sai a bani ita mu tafi Bauchin don kwana 5 zan yi a can kafin in koma Masar. Idan ma kun ga za ku iya biya mata jirgi kawai sai mu tafi tare. Ai ɗa na kowa ne bawa sai mai shi. Umma ta kalle ta da sauri ta ce Hajja karatu za a sa ta ai. Wani kallo Hajja ta watsa mata ta ce shi kuma Masar ɗin duk jahilai ne ba a karatu. Banda neman magana ina ruwan ki Ramla, ni fa da ɗana nake kika tsomo baki ko Ahmad ne ya tsinto ta a hayi. Ta gefen ido Ummi ke kallon Hajja Abba ya ce dama haka ake tafiya Masar ɗin Hajja, ina laifin ma ki ce idan kin tafi a turo ta. Hajja ta ce kai ba ruwana ni ku rabu da ni za a wani yi min ca dangin uwa ko na uba me ya haɗina da ita banda Aliyu da ya auro ta a gantale ya sake ta kuma a gantale. Kuma ma wasa nake haka kawai in je in ɗaura musu nauyi ni ma da ya ake bani 'yar gurasar da ake ban balle na tafi da wata. Miƙewa ta ce banda Najeriya ina ake aure a gantale a yi saki a gantale. Hauwa ta ki bani saƙon da na baki. Tana kaiwa nan ta fita Ummi ta miƙe ta bi bayanta. Anti ta bi ta da rara Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce Alhaji zan tafi da Jidda ta koma gidana ta fara karatu. Carabanti ta amshe ta ce me zai hana ta yi a nan ɗin ga dai sa'anninta sa Aisha. Abba ya ce da nan ɗin da can ɗin ai duk ɗaya ne. Allah dai ya ba ta ilimi mai amfani. Ko kaɗan anti ba ta ji daɗin haka da Abba ya ce ba. Umma ta ce to na gode Alhaji, Allah ya taya ni riƙo. Duk suka amsa mata da amin amma banda anti da ranta ya ɓaci. Can dai ta ce amma ai za ta dinga zuwa nan ɗin ko? Umma ta ce a'a me zai hana kuwa. Umma na faɗin haka ta miƙe tana kallon Jidda ta ce mu je Jidda. Jidda ta miƙe a hankali ta bi bayanta. Anti ta bi ta da kallon tsana. Shi kam Abba tausayinta kawai yake ji banda rashin gata ya za a yi hakan ya faru gare ta. Ɓangaren Ummi Umma ta kai ta. Ummi na zaune a falonta da Hajja da ke mata magana ƙasa-ƙasa. Amma ganin Umma sai ta shiru Umma ta ce to yaya mun tafi sai da safe. Ummi ta ce ba za ku yi isha ba? Umma ta ce eh to bari na yi. Daga haka ta ƙarasa bedroom ɗin yayarta. Jidda dai na raƙufa jikin kujera. Ummi ta kalle ta ta ce ki je ki yi sallar ke ma. Miƙewa Jidda ta yi ta fita Hajja ta taɓa baki ta ce to ai gwara ma da aka kashe wannan auren dan ai Aliyu ɗan usuli ne ita kuma ba mu san yaya ba. Ummi ta ce ai babu wanda ba shi da usuli Hajja. Hajja ta ce a'a Hafsat dai ba ta da shi. An rasa gane ko kwatakwale ce har yau duk da ta ce uwarta 'yar Benue ce. Ummi dai bata ce komai ba. Hajiya Hajja ta ce shi yasa gashi duk ta amshe gida ta yi baki-baki komai sai in ji Usman ya ce Hafsa. To wace ce kuma Hafsa? Dama Hadiza ta bani labarin irin zaman da kuke yadda ce kawai ban yi ba. Gashi duk ta rufe miki baki ta amshe gida. Wa ya sani ma ko har da 'ya'yanki. Tunda na zo na ga take-takenta komai sai a ce sai ita. To a kan me? Ummi ta ce a'a Hajja kowa ai da matsayinsa a gidan. Hajja ta ce to kun ga lalacewa ko wani matsayi matar da ta ƙwace miki miji ta ƙarfi. Me yasa kike abu sakwa-sakwa kamar wacce aka ce mata je ki kya gani Hauwa? Komai fa na bikin nan na ga sai dai a ce Hafsa to wace ce kuma Hafsa? Gashi ana maganar taɓargazan da yaro ya yi mata ta yi baki-baki a kan zancen kamar ɗanta. To ni tun da na zo ma ba sau ɗaya Salim ya shigo gaishe ni ba duk sun tsotsa a nono wallahi. Dubi fa Aisha kamar 'yar karuwai Allah na tuba. To ba dai komai tunda da jikokina ne. Amma idan za ki tashi tsaye ki amshi gidanki ki tashi tsaye. Fitowar Umma ya sa Hajja ta shiru Umma ta ce to sai da safe Hajja. Yaya sai mun yi waya. Hajja ta ce to Allah ya ba yara zaman lafiya ya kau da fitina. Amma ki dai je asibiti ki ga ƙibar ta mecece kika narka haka kin ji. Umma bata tanka mata ba har ta fita Hajja ta ce to sai da safe. Sai da Jidda ta sake shigowa ta ma Ummi da Hajja sai da safe sannan suka bar gidan tare da Umma. Har direba ya mai da su gida Jidda bata ce komai ba duk ta yi sanyi sosai ta rasa ko farin ciki take ko kuma baƙin ciki.
Wajen ƙarfe 9 Umma ta zaunar da ita a ɗakin su Maimun ta ce, "Kina ji na, Jidda?" Jidda ta ɗaga kai ta kalle ta. Umma ta ce, "Kin dai ga yadda abubuwa suka kasance. Ni na san Abu Turab bai da niyyar cutar da ke a ransa, kuma har abada ina son ki ɗauke shi da girma da mutunci, don ya miki abin da ba kowa zai iya yi miki ba a rayuwa. Duk abin da za ki zama a rayuwa nan gaba, Allah ne ya tabbatar da hakan, amma Abu Turab ne sanadi. Ina so kuma ki mai da hankalinki ki yi karatunki. Kin san wace ce ke, kin san daga ina kika fito." Hawaye ne ya shiga zarya a idon Jidda. Tana kallon Umma ta ce, "Ni kuma ina fatan Allah ya bani ikon yi miki duk abin da ya kamata a rayuwarki, Jidda." Cikin rawar murya ta ce, "To Umma, ba zan sake ganin sa ba kenan?" Da mamaki Umma ta ce, "Don me ba za ki gan shi ba? In dai Allah ya kawo shi gidan nan ai za ki gan shi. Sannan za ki dinga zuwa gidan Ummi, idan ba ku haɗu a nan ba za ku haɗu a can. Balle ma na ce tsakaninki da shi kawai girmamawa, ki ɗauke shi kawai a matsayin babban wanki. Na san shi ma a matsayin ƙanwarsa zai ɗauke ki." Jidda ta share hawayen idonta a hankali ta ce, "To Umma, na gode." Umma ta sakar mata murmushi, har ranta ta ji tana son Jidda, tana kuma son inganta rayuwarta. Umma ta ce, "Gobe da safe sai mu je can gidan a kwaso duk wani abu naki." Jidda ta gyaɗa mata kai kawai. Umma ta miƙe ta ce, "To sai da safe." Daga haka ta nufi ƙofa, Jidda ta bi ta da kallo, wasu hawaye na kawowa idonta. Umma na fita Maimun ta shigo ɗakin. Washe gari misalin ƙarfe 10 Umma ta kira Abu Turab, miss call ta yi masa kusan uku kafin ya ɗaga. Bata amsa gaisuwar da yake mata ba, ta ce, "Kana gidanka ne?" Ya ce, "Ina nan." Umma ta ce, "Okay, ga nan zuwa." Bai ce komai ba ta katse wayar. Tare ya kai su gidan Abu Turab da Jidda da Maimun da Safiya. Mai gadi ya buɗe masu gate, direba ya shiga da motar cikin kamfan. Umma ta sauka motar sannan su Jidda. Hijab ne har ƙasa jikinta suka bi bayan Umma zuwa hanyar shiga falon. A buɗe suka tarda falon yana kwance saman doguwar kujera da jallabiya. Suna haɗa ido Jidda ta yi saurin sunkuyar da kanta, gabanta na bugawa da ƙarfi. Sanye yake da jallabiya ya miƙe zaune a hankali ya ce, "Ina kwana?" Umma ta ce, "Lafiya lau, ya gajiyan jiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Maimun ta gaishe shi ya amsa. Jidda ma ta ce, "Ina kwana?" Sai dai ta ƙi yarda ta kalle shi. Bai amsa ba, ita dai ta zauna kusa-kusa da kujerar da Umma ta zauna. Umma ta ce Jidda za ta ɗebi kayanta a nan ne. Ba tare da ya kalli Umma ba ya ce, "Okay." Umma ta miƙe tana kallon Jidda ta ce, "Mu je." Miƙewa Jidda ta yi ta nufi stairs, Umma na biye da ita. Maimun ma ta bi bayan su da ido. Abu Turab ya bi su har suka haura sama. Kaf dai da Umma ta kwashe duk abubuwan Jidda da ke ɗakin. Maimun ce ke kaiwa but ɗin mota. Ita dai Jidda na tsaye jikin ƙofa. Sai kallonta kawai take, ta rasa dalilin da ya sa ta ji tana son ta yi kuka. Umma ta miƙa mata babban ledar da ta haɗa duk abubuwan gaban madubi a ciki ta ce, "Ki kai waɗannan." Jidda ta ƙarasa ta amsa ta nufi ƙofa ta fita. A stairs suka haɗu da Maimun. Maimun ta ce, "Kawo in kai to." Jidda ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Zan kai." Maimun ta shiga ɗakin ita kuma ta fita, satar kallon falon ta dinga yi ta ga baya nan. Ta fita balkoni sosai gabanta ya faɗi ta gan shi a zaune a kan kujera yana danna wayarsa. Za ta sauka stairs ɗin balkoni ɗin ta ji ya ce, "To ni da ke wa ya rasa?" Ta juya tana kallonsa don bata gane me ya ce ba saboda da Turanci ya yi maganar. Ya wani ɗan murmushi ya miƙe yana tafi magana a hankali ya ce, "Ke ma kin san wallahi idan ba ƙaddara ba babu abin da zai haɗa ni da ke a rayuwa, balle har in aure ki bisa kuskure. Aurenki da na yi babban kuskure ne wanda na yi saboda in taimaki rayuwarki. Banda haka ai na fi ƙarfinki. Komai da ya faru ya faru ne saboda haka Allah Ubangiji ya tsara. Duk da finki komai da na yi haka na haƙura na zauna a waje ɗaya da ke saboda biyayya da kuma zuciyar Musulunci. Amma wai har ke za ki je ki sanar ma iyayena na sake ki. To yanzu da na miki saki mai hujja akwai wani abu da zai ragu a rayuwata ko kuma wani asara zan yi?" Ita dai kallonsa kawai take ko ƙiftawa babu. Ya wani ɗan murmushi ya ce, To na miki duk abin da na miki saboda Allah, ba don ki nuna kin san wata rana ba. Kai ni ko a hanya kika gani, kar ki taɓa nuna kin ma san ni don kunya hakan zai bani. Ki yi wucewar ki in yi wucewata. Na kuma fi kowa farin ciki da murnar zuwa ƙarshen wannan al'amari. Yanzu na zama kamar kowa a saki. Jidda dai kallonsa kawai take babu ko ƙifta, ganin ya koma ya zauna cikin sanyin murya ta ce, "To na gode." Daga haka ta juya ta kai ledar mota. Tare suka fito gidan da Umma bayan duk an kai komai mota. Har sannan yana zaune a balkoni Umma ta ce, "To sai an jima. Yaushe za ka koma aikin?" Ya ce, "An jima insha Allah." Ta ce, "To Allah ya tsare." Daga haka ta nufi mota. Maimun ta ce, "Sai an jima." Ya ce, "Okay." Sai da Jidda ta sauka balkoni ta ɗan kalle shi ta ce, "Sai an jima." Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.